Fa inintahaw, idan suka hannu, fala udwana illa ala zalimin. Fala udwana, babu wuce gona da iri ga yakansu, illa ala zalimin, sai dai ga waɗanda suke azzalumai. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maimaita umarni na ayyaki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su waɗanda suka ce ba za su yi addini ba, kuma ba za su bar ku ku yi addini ba, kuma ba za su kasance arnan amana tare da ku ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk lokaci da suka yaƙe ku, kuma ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatu, har sai ta zamanto ba a yi wa Allah shirka a bayan ƙasa, wa yakuna dinu lillah, addini ya zame Allah kaɗai ake bautata masa a bayan ƙasa. Fa inin hau, idan suka hannu suka bar yin kafurci, suka bar yi wa Allah shirka, suka bar yakanku, fala udwana, to kar ku yadda ku yi ta'addanci, illa ala zalimin, sai dai ga waɗanda suka yi ta'addanci a kanku, waɗanda suka yi azzalumai ne, to su ma sai ku rama irin ta'addanci da suka muku. Ka duba a wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ambaci abin da waɗannan 'yan ta'adda za su yi wa musulmai na su far musu. Sai Allah ta'ala ya ce fala udwana illa ala zalimina, kar ku yi ta'addanci sai dai waɗanda suka zalunce ku, waɗanda suka yi azzalumai ne. Idan suka gane cewa watan da ba kwa yin yaƙi suka zo za su yaƙe ku, to a wannan lokaci din babu laifi kuma ku ɗauki makami ku rama, saboda suna so su zalunce ku ne. In suka zo za su yaƙe ku, to kuma ku kare kawukanku. Shine an kiraye shi ne ala wajhil mushakala, ba wai ana nufin abin da su musulman za su yi shi ma ta'addanci ba ne. Gaba muna fahimta ko? Saboda haka ba a nufin cewa wai kuma ku yi ta'addanci yadda suka muku ta'addanci. A'a, tunda sun ɗauko ta'addanci a kawukanku, to abin da za ku yi shine kuma ku rama da irin salo da suka zo muku da shi. Ba wai ta'addanci sunar abin da ku kuka musu ba, adalci, saboda Allah ya ce kisasi ne, wanda ya kashe maka ka kashe. To wannan abin da za ku yi don kisasi adila, wato adalci na zance, sai aka kira irin abun da za ku musu, to kar ya wuce irin abin da su suka muku. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce fala udwana, kar ku yadda ku yi ta'addanci, illa ala zalimina, sai dai akan waɗanda suke azzalumai ne, waɗanda suka tinkare ku da yaƙi. Allah ta'ala ce ash-shahrul haramu bi shahril haram.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ash-shahrul haram, in suka yaƙe ku a cikin wata mai alfarma, bi shahril haram, kuma kurama a cikin wata mai alfarma. In suka zo sun san cewa akwai watanni guda huɗu daga cikin watannin musulunci wadda an hana musulmi yin yaƙi a cikin waɗannan watanni, to za su iya far muku a wannan watanni ɗin. Allah ya ce ash-shahrul haramu, in suka yaƙe ku a wata mai alfarma, bishahril haram, to kuma kurama a cikin wannan wata ne. Wal hurumatu qisas, ai watannin alfarma ana ramakon gayya a cikinsu. Watannin alfarma su ne watanni guda huɗu, uku daga ciki a jere suke, su ne Zulqa'ada, Zulhijja da kuma Almuharram, a jere suke. Ɗayan kuwa ba a jere yake da sauran guda uku ba, shine Rajab. Waɗannan watanni guda huɗu su ne watannin alfarma, watanni da aka hana musulmi ya yi yaƙi a wannan watanni. Shine inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah minha arba'atun hurum. A ciki akwai watanni guda huɗu na alfarma, ba a yaƙi a cikinsu. To daga cikin waɗannan watanni, watannin nan guda huɗu Zulqa'ada shine watan nawa kenan? Watan 11, sai Zulhijja watan 12, sai Almuharram watan 1, sai kuma Rajab watan 7. Jama'a, muna fahimta? Waɗannan watanni guda huɗu to su ne watanni da ba musulmi baya yaƙi a cikinsu. Amma idan aka tashi aka farwa musulmai a wannan wata mai alfarma, to an yarda su musulmai su rama, saboda ba a yarda su kwantar da hannayensu ba, su naɗe hannayensu su ga ana karkashe musu al'ummansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal hurumatu qisas, faman itada alaikum, wanda yayi niyyar ta'addanci a kanku, fa'tadu alaihi, kuma ku rama wannan ta'addancin da yayi a kanku, bi misli ma atada alaikum, da irin nau'in ta'addanci da yayi muku. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah, ku kiyaye dokokinsa, wa alamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu takawa wanda suka kiyaye dokokinsa. Allah ka sa mu kasance daga cikin masu takawa. Sai Allah ta'ala ce wa anfiqu fi sabilillah.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa anfiqu fi sabilillah, ku fitar da dukiyanku ku kashe a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku yadda ku jefa kawukanku zuwa cikin halaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah, lallai Allah, yuhibbul muhsinina, yana son bayi masu kyautatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa muna daga cikin bayi masu kyautatawa. Wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci mummunai da su kashe dukiyansu a tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ce wa anfiqu fi sabilillah, ku kashe dukiyarku don ɗaukaka kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala. In an ce fi sabilillah, shine at-tariqul muwassal ila ridwanillahi azza wa jalla, tafarki da zai kai ka zuwa ga samun yardar Allah mai girma da buwaya, shi ake kiran shi fi sabilillah. Ma'ana ba dole sai wajen yaki shine wato fi sabilillah kaɗai a musulunci ba. Yau za ka iya sa ɗalib yaro a makaranta ya zame kayi fi sabilillah. Jama'a, muna fahimta? Saboda haka duk abun da zai iya sa musulunci ya samu ci gaba, tutan musulunci ya yi sama, to wannan ana kiran shi fi sabilillah. Jihadi ne, yaki ne saboda Allah Tabaraka wa ta'ala, gina makaranta ne, gina asibiti, gina masallaci, sai dai ana gina wani guri ne na bauta a yayin da mutane suke da buƙata a wannan wuri. Jama'a, muna fahimta ko? Misali, kamar yanzu mutanen wannan anguwa suna buƙatar a masallaci, sai a gina musu masallaci. Idan kuwa masallatai sun ishi wannan anguwa ɗin, to sai a duba me suke da buƙata. Akwai asibiti na musulunci inda idan aka ɗauki matarka aka kai ta, ko mutuwa ya same ta a gwajar, baka shakka a inda matarka ta mutu. Wannan sai a duba, idan mutanen anguwa suna da buƙatar asibiti sama da masallaci, sai a bar gina masallaci sai a yi asibiti. Idan kuwa akwai asibiti akwai masallaci, to a wannan lokaci sai a bar gina masallaci, a bar gina asibiti, sai a yi me? Sai a gina musu abun da suke da buƙata. Misali, idan wato masallatan, saƙonni da ake karantarwa a masallatan bai isa zuwa ga gidajen mutane, baya samun circulating cikin al'umma da suke rayuwa a wajen, to sai a gina musu gidan rediyo ko gidan talabijin a wajen, ta yadda kowa yana gida yana ganin program da ake yi a masallatai, kowa yana gida yana ganin abin da ke gudanuwa a cikin garin Mubi. Kana zaune a cikin gidanka, kana da labarin duk abin da ya gudanu a cikin wannan gari ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa anfiqu fi sabilillah, Ku kashe dukiyarku don ɗaukaka kalimar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawukanku zuwa tafarkin halaka. Inna Allah, lallai Allah, yuhibbul wa ahsinu, ku kyautata. Inna Allah yuhibbul muhsinina, Allah yana son bayi masu kyautatawa. Har yanzu a wannan aya, sababin saukar wannan aya ko kuma bayani da malamai suka ce wanda zai kara bayyana maka ma'anar wannan aya, idan ka dubi hadisi da Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya rawaito, wani sahabi yake ba da labari, ana ce da shi Abu Ayyub al-Ansari, ya ce lokaci da musulunci ta zo sabuwa, sai zame mun fitar da dukiyoyinmu, mun taimaka da dukiyoyinmu har musulunci ta ɗaukaka. A wannan lokaci da muka ga musulunci ya ɗaukaka, sai muka ce to yanzu kam tunda addini ya samu ƙarfi a bayan ƙasa, ko da ba mu sake kashe dukiyoyinmu ba, mu mai da dukiyarmu zuwa kasuwancinmu, manoma su komar da dukiyarsu zuwa gonakinsu, a masu sana'ar hannu su mai da shi zuwa sana'o'insu, a haɓaka jari saboda nan gaba a sake wato zabura da ƙarfi. Saboda haka wannan lokaci sai suka ce to bari su yi haka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai saukar da wannan aya ɗin. Allah ta'ala ce wa anfiqu fi sabilillah, kar ku yanke kashe dukiyarku a tafarkin Allah, ku ci gaba da kashe dukiyoyinku a tafarkin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku yadda ku jefa kawukanku cikin halaka da irin wannan muguwar shawara da zukatanku suka ba ku. A sai kaga ka bar taimakawa addini jefa kai cikin halaka ne. Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata. Inna Allah yuhibbul muhsinina, Allah yana son mutane masu kyautatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kyautatawa. Allah ta'ala ya ce wa atimmul Hajj wal umrata lillah.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai shiga mana bayani dangane da abin da ya shafi aikin haji. To kafin nan mu wuce, kamar yadda na yi shimfiɗi a lokacin da muka fara karanta wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Wancan aya ita ce aya ta farko a cikin wannan sura da ta buɗe da bayani akan yaki. Yau idan muka ɗauki duniya muka sa a fefe, muka kalli irin kallo da mutan duniya suke wa addinin musulunci, za ku ga suna kallon addinin musulunci a matsayin addini na ta'addanci. Musamman waɗanda suke kafiran duniya suna tallata musulmai a matsayin 'yan ta'adda, wadda kuwa a wannan ba komai ya kai ga haka ba face irin yanayin da musulmai suka ɗauki musuluncinsu. Mutanen duniya waɗanda ba musulmai ba suna cewa addinin musulunci addinin ta'addanci ne. Sai.
Sai su ce addinin musulunci ya ce idan mutum ya yi kaza a kashe shi kai tsaye, in mutum ya kashe wani a kashe shi, in mutum ya ce kaza a kashe shi. To tun daga wancan lokaci da suke suka ga addinin musulunci har zuwa yau an kalubalance su. Addinin musulunci da malaman musulunci sun kalubalance su, suka ce su kawo doka a duniya da aka taɓa sakawa wadda ba na musulunci ba, kuma ya yi amfanin kwata ko ɗaya bisa goman abin da dokar musulunci ta rage na barna a bayan ƙasa. Akwai dokar? Duk wani constitution da ka sani aka tsara, man-made constitution da aka yi, wadda ɗan adam ne ya rubuta, ba doka daga cikin littafin Allah ba, ba taɓa yi samun doka da aka bi ba wanda ya kawo peace and tranquilities a duniya irin wato addinin musulunci. Addinin musulunci ne ya kai an yi wasu zamunna wadda ɓarawo yana tsoron ya saci kayan meshi. An yi kuma a wani a zamani, an yi a lokacin musulunci wadda azzalumi da kansa yake zuwa ya yi declaring cewa shi ya yi zalunci kuma ya tuba, ga abun da ya zalunta kuma ya mayar, kuma ya yarda a yi masa hukuncin duk abin da ya kamata. Addinin musulunci ne ya kai ga mace guda ɗaya idan aka zalunce ta, za a iya shirya bataliyan sojoji daga garin musulunci, za su je garin da suka zalunci wannan matan su yaki wannan kasa ɗin na ƙarshe daga sojojin musulunci ba su ƙara sakinsawa ba. Umar bin Abdulaziz wata rana ya samu labari mutane waɗanda ba musulmai ba a bayan gari sun je sun kama wata mace tsohuwa musulma, sai suka maida ta kamar matsayin baiwarsu, sai suka tafi da ita ƙasarsu. Umar yana samun labari, ya ce labarin ya tabbata, jenu labarin ya kace tabbas an kalli sojojin kasa kaza sun kama musulma sun tafi da ita tsohuwa. Tsohuwa fa wadda yanzu inda a yanzu ne a mulki yanzu sai a ce a ita 'yar gidan suwa ce ce. In an samu 'yar gidan suwa ne sai a duba to me amfaninta ga al'umma. In babu amfaninta kawai sai a ce to a kashe magana ne. To a wancan lokaci Umar bin Abdulaziz da ya tabbatar da labarin nan gaskiya ne, sai ya ɗauki takarda da alkalami, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga sarkin wancan gari. Ya ce iza da ya rubuta ya yi muƙaddima. Na ya ce min Umar bin Abdulaziz khalifatul muslimina, daga Umar ɗan Abdulaziz khalifan musulmai. Na daga Umar bin Abdulaziz khalifan musulmai ila malaki, a zuwa ga sarkin gari kaza, sai ambaci sunan gari, sai ya ce masa amma ba'du, bayan haka, iza wasalat ilaika risalati hazihi ko kitabi haza, idan wannan littafin nawa ya iso gare ka, inda safe ya iso to ka saki wannan matan kafin gari ya waye ta iso wajenmu. Idan kuwa da yamma da safiya wannan wasiƙan ta zo maka, to kafin gari ya waye kafin gari ya yammaci to ka turo ta. Wa illa, idan baka yi haka ba, la ujarribanna laka jayshan awwaluhum indaka wa akhiruhum indi. Yace wallahi zan tura maka sojoji, farkon su Yakanka a garinka, ƙarshen su kuma ba su karasa kinsawa ba, ba su karasa sallaman iyalansu ba, kuma dukkansu za su je su yake ka ne a ƙasarka. To ka san ne duk duniya ba a yi addini da ya bawa mace muhimmanci irin wannan ba. Idan ka duba tun da aka yi addinin Musulunci, ba a samu wani doka da aka kafa wa ɗan adam ba da ya hana ɗan adam kashe wani ɗan adam a bayan ƙasa, musulmi ne ko wadda ba musulmi ba. Don shi Musulunci bai sa mana doka wai kar ka kashe wadda ba musulmi ba, kar ka kashe wadda yake musulmi, kar ka kashe kuma wadda ba musulmi ba. Addinin Musulunci ya ce in dai rai ne, to kashe rai laifi ne a Musulunci. Saboda haka a wannan lokaci in kuka duba, addinin Musulunci ne ya ce idan mutum ya kashe rai a kashe shi. Ya kai ga a wani zamanin hatta kura tsoron cin mutum take yi, hatta kura tsoron cin mutum take yi saboda adalci irin na Musulunci. Na faɗa mana, idan ka ɗauki ƙasashe superpowers a duniya, za ka ga ƙasashe ne guda uku, haka ne? Daga ciki America tana ciki, sai kuma France, haka ne? To mu buga misali da ma guda biyun nan. Ka ɗauki America a babin buga misali. Idan ka ɗauki America daga shekaru 500 da samun 'yancinta zuwa yanzu, idan ka ɗauki tarihin abin da mutanen da America ta kashe, wallahi ba za su ƙirgu ba. Mutanen da America ta kashe wadda ba a san dalilin da ya sa aka kashe su ba. Saddam Hussein, shugaban Iraq, me laifinsa aka kashe shi? Ko a constitution ɗin America bai cancanci kisa ba, haka ne? Don su suka bashi makamai. Da suka bashi makamai kuma sai suka yi claiming cewa yana da makamai a gidansa, a kasansa, makamai na kare dangi wanda ba a yarda ba ƙasashe kamar Iraki su riƙe wannan makami. Ba shi ne laifin ƙasar Iraq ba? Irin waɗannan ka irga shugabannin ƙasashe nawa? Ƙasashe 63 Amerika ta kashe shugabanninta. Shugabannin ƙasashe ɗaɗɗaya ƙasashe 63 daga samun 'yancinta zuwa yanzu. Tsakani da Allah, da ita da addinin Musulunci, wanne ne terror? Wace ce, waɗanne ne suke terrorist? Kaga su ne. Sa'annan addinin Musulunci addini ne da ya kare hakkin yara, ya kare hakkin tsofi, ya kare hakkin matasa, ya kare hakkin dattabai, ya kuma kare hakkin malaman addini. Addinin ko kowane addini, don addinin Musulunci bai yarda ba a kashe malamin kowane addini. Abu na biyu da zan sake yin bayani a kai, wannan ƙwace kamar na maimaita magana ta da na faɗe ta a ranar. To abin da zan faɗa abu na biyu, addinin Musulunci tana da maqasid, aims ɗinta, tana da manufa da aka gina addinin a kanta. Manufar addinin Musulunci, an gina addinin Musulunci akan manufa guda biyar ne. Su ne ake ce da su maqasidu shari'a. Amma waɗannan maqasidu shari'a, akwai abin da ake ce maqsadu daruri, mana abin da babu makawa a kanka matuƙar kai musulmi ne ka kare shi. Su ne ababe guda biyar. Abu na farko Hifzuddin, kiyaye addini. Duk abun da kaga Allah ya shar'anta mana a addinin musulunci, ya ce kuma mu ba da rayuwarmu akan wannan abu, to addininmu ne. Domin idan ka yi wasa da addininka, za ka iya wasa da Ubangijinka. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa addini priority sama da yadda ya ba wa rayuwar ɗan adam. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce dukkan wanda zai yi musulunci ya yarda tukunna musulunci nan ya fi rayuwarsa. Don in baka yarda cewa musulunci ya fi rayuwarka ba, to a wannan lokacin kai ba cikakken musulmi ba ne. Jama'a, muna ganewa? To kuma shi yasa addinin musulunci aka shar'anta duk lokaci da aka kawo wa addinin ka hari, to an yarda kai ka salwantar da rayuwarka don addinin ka ya rayu. Amma babu aya ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma daga Bakara har Nasi inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce musulmai su kai wa wasu hari waɗanda waɗannan mutane ɗin ba su sakule su ba, ba su hana su addinin su ba, ba su yi musu kome ba. Babu wajen. Ka duba kuwa addinin musulunci kafin nan aka shar'anta yaƙi, waɗanne matakan ne aka bi? Ka karanta tarihi ka ji. Abu na biyu daga manufar addini akwai hifzun nafs, kiyaye rai. Shi yasa za ka ga wani lokacin domin a kare rayuwar mutum sai a ce to in ka masa ta'addanci kashe ka za a yi. Mu gane ba? Misali yanzu idan da za a kama ka da makami red handed, an kama ka da makami kana fashi ko ka fito da makami, wato ka jefa tsoro cikin zukatan mutane, to hukuncin ka kisa. Saboda me? Kar a bar kai ka sa tsoro a zuciyar mutane, to wani idan ya tashi zai fito da makamin kuma ya ta'addanci. Amma idan aka tauna tsakuwa gaban aya, dole ta ji tsoro. Jama'a, muna ganewa? Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ka'ida: innal ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasada an yuqtalu aw yusallabu aw yunfaw min al ard. Allah ta'ala ya ce sakamakon waɗanda yuharibuna Allah wa rasula, suke yakar Allah da manzonsa, wa yas'auna fil ardi fasada, suke yaɗa barna a bayan kasa, hukuncin su shine an yuqtalu, in aka kama su a kashe su, aw yusallabu, ko a giciye su a gaban gari yadda kowa idan ya zo zai ga gagawan su nan an giciye su, ta yadda kowa tsoro zai shiga zuciyarsa, aw yunfaw min al-ard aw tuqatta'a aydiyahum wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannunsu da kafafunsu a bisa saɓani, a yanke kafan hagu da hannun dama, an yunfaw min al-ard, ko a kore su a bayan kasa. Idan su 'yan Adamawa ne, sai a kwashe nationality ɗinsu. In su 'yan Najeriya ne, sai a ƙwace nationality su, sai a kore su, a ce to daga yau an haramta muku shigan Najeriya, sai dai ku tafi Niger ko Kamaru ko Gambia ko Ghana ko Sierra Leone ko, amma Najeriya an haramta muku. Ko kuwa a kama su a ɗaure su a cikin kurkuku, ɗaure rai da rai. Aw yunfaw min al-ard. Kaga wannan addinin musulunci ne, banda addinin musulunci babu addini da yake da doka mai tsari irin wannan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shar'anta wasu shari'un ne saboda a ba da kariya wa rayukan mutane. Manufar addini na uku shine hifzul mali. An shar'anta wasu shari'un ne don a kare dukiyar masu dukiya. Ana suka me yasa ake yanke hannayen mutane in suka yi sata, An shar'anta wancan hukuncin ne saboda a kare dukiyar mai dukiya. Wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Saboda haka dan a ba da duka wa dukiyar mutane kariya. In ba haka ba sai mai dukiya ya sha wahala ya nemi dukiyar, sai rana ɗaya kuwa ɓarayi sai su je su ƙwace dukiyoyin nasu. Irin shi ne abin da yake faruwa yanzu. Mutum ya yi shekara 25 yana tara dukiya, rana ɗaya sai a je a kama matansa ko a kama masa ɗa, sai a ce sai ya kai iya dukiyar da ma bai mallake su ba. Kuma in ya nemi rangwame sai a kashe wadda aka kama. To kaga da ana yin shari'ar musulunci, wallahi ko tunani ba za su yi ba, barin za su kama ɗan mutum. Manufar addini na huɗu wajen shar'anta wasu shari'u, saboda kare mutunci mai mutunci. Saboda kare mutunci mai mutunci. Allah ta'ala ya haramta zina, ya haramta liwaɗi, ya haramta maɗigo saboda kare mutuncin musulmi. Yau idan za a je a kama 'yar mutum a yi mata fyaɗe, karfa-karfa da ƙarfi a mata fyaɗe, addinin musulunci idan ya yi shiru a kai, kaga bai kare mutuncin musulmi ba. Don haka addinin musulunci ya ce duk wanda ya je fyaɗe za a dubi wani fuskar ya je da shi. Idan ya je ne da ƙarfin tsiya ya kwanta da wannan yarinya ɗin, to za a yi masa hukuncin mazinata. Idan ko ya tsoratar da ita da makami, to za a masa hukuncin waɗannan da muka karanta hukuncinsu a baya. Su ne hukuncin wanda yake jefa tsoro a zuciyar mutane. Manufar shari'a ta biyar, wadda ita ce ta ƙarshe, saboda kare dangantaka, hifzun nasli, kare dangantaka. Shari'a ya ce kar a yi zina saboda kar a cakuɗanya zuriya. Yanzu inda an bar zina ganin damar wanda ya ga dama ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Kai idan ba ka yi, kai miji, matarka tana yi, sai ka yi ta girmar da yaran da ba naka ba ne. Haka ne? Kuma sai ka mutu yaran da ba yaranka ba kuma su gaji dukiyarka. Kaga addinin musulunci kenan ya zamanto babu tsari a addini. Amma addinin musulunci sai ce kar ka yi zina don kar a yi da naka. Kuma an hana ku gaba ɗayan zina saboda kar ku cakuɗanya zuriya, kar ku cakuɗanya nasaba a tsakaninku. To ga tambaya mai sauƙi ga wanda yake ganin cewa zina daidai ne. Ka ɗauki misali kawai, in kai mazinaci ne, a ce zina halal ne, ta halatta. To idan kai zina da mahaifiyarka, in yayi nauyi ka dawo kasa ka yi da ‘yarka. Ina ga dai duka biyu babu mai sauƙi a ciki ko? A ce yau mutum ne ya kwanta da mahaifiyarsa, ko kuwa in hakan ta masa nauyi ya kwanta da ‘yarsa, kaga dai upside down ne. To idan ya haifi wannan yaran, ko idan suka haifu, inda mamansa ne suka haifu, yaron nan da suka haifa zai kira ka kai da ka kwanta da mahaifiyarka a matsayin yaya ko a matsayin baba zai kira ka? Kai da ka kwanta da ‘yarka kuka haihu, to a matsayin baba yaron zai kira ka ko a matsayin kaka yaron zai kira ka? Ka gaya mini. Kaga kenan Common sense ya isa ya tabbatar maka shari'ar musulunci ita ce shari'a ta adalci. Don wallahi inda za a bar duniya a ce kowa ya yi zina da wanda yake so, wani da mamansa zai yi, wani ma zai yi da mama mamansa ne. Ba ra'ayi ba ne. Yau idan kai baka cin kulkuli, to shi wani ba kulkulin ba, wannan tunkusa ma ɗanye zai ci. Wai Bature ya ce somebody's poison to somebody's food, somebody's poison. Abincin wani guban wani. A yayin da kake ce ba ka son garin kwaki, lokacin ne ko wani kuma yake neman garin kwaki da kuɗinsa don ya saya. Wa'azi muka je a wani kauye da Modibbo Hassana da Modibbo Dala'ilu da wasu manya-manyan malamanmu na Mubi, Allah ji kansu da rahama, wasu sun rasu daga cikinsu. Lokacin mai martaba Sarkin Mubi ya yi delegating ɗinmu mu je ƙauyukan mu je mu yi wa'azi. Za a je a buɗe masallacin Juma'a ne, sannan sai a yi wa mutanen ƙauyen nasiha. An je ana wa'azi, Modibbo yana wa'azi, yana cewa kamar shan giya da Fulatanci, bana yarugo mbal ɗo dagay haa diina Islama. Sai yana ta maimaita kalma, kamar shan giya, abin da yake nufi, kamar shan giya bai halatta ba a addinin Musulunci. Don haka mu nisanci shan giya da sauransu. Wani a can baya ya ce, "Modibbo, useni barki Allah, accu haala mbal ɗo. Kada wai a ɗon ummina suuno am wai. Wai don Allah Modibbo, ka bar bayani akan giyan nan saboda kana tada kwaɗayi na." Ana ce masa giya haramun, yana ce wai ana tada kwaɗayinsa. Kaga wannan dirinka ne, ba yadda za ka yi ka raba shi da giya. To saboda haka addinin Musulunci idan ya hana abu, akwai hikima da ya sa ya hana wannan abu. In ka bibi wannan abun, za ka ga akwai hikima da ya sa Allah ya hana. Magana ta ta uku, wadda da shi ne zan rufe karatun, duk da mun makara a yau saboda yanayin cunkoson hanya. Mataki da addini ya bi kafin nan aka shar'anta yaƙi a Musulunci. Ba wai kawai daga zuwar Musulunci sai aka ce ku ɗauki takobi ku yaƙi waɗanda ba ku ba. Wallahi ba haka addini ya fara ba. Addinin Musulunci ya fara ne lokacin da aka fara kawo musulman farko hari. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Kuffu aydiyakum wa aqimus sala." Ku kame hannayenku, kar ku yadda ku ɗauki makami ku yi yaƙi. Ku dinga yin sallah kawai, kar ku yadda ko sun kawo muku hari, kar ku yaƙe su. Shi yasa a farkon Musulunci za a kama musulmi a kashe. Musulmai lokacin ba su ce ko uffan ba, ba sa ce ko uffan. Ya kai ga wani lokaci an sawa musulmai takunkumi na shekara 2, kar a saye daga gare su kuma kar a sayar musu. Sai da suka cinye duk abinci da suka mallaka, dukiyarsu ga kuɗi nan, amma mutum zai iya zuwa kasuwa a ƙi sayar masa abun kuma yana gani. Kuɗin shi ba wai babu nomba ba ma a rubuce a kai. Kawai saboda kiyayya da aka ki Musulunci. Waɗancan ba a kira su terrorist ba. Amma musulmai da aka ce kar su yi yaƙi, su ne wai ake ce musu su ne terrorist. Gaba na biyu, musulmai ya kai ga za a kama mutum a kashe. Idan aka kashe kuwa sai a ce to ga gawan ma nan. Idan akwai wadda uwa ta haife shi ya zo ya ce zai ɗauki gawan nan. An kashe muku mutum, kuma gawan ma a hana ku ɗaukawa. Wani irin cin zarafi ne fi wannan? Ya kai ga musulmi lokaci da aka sare sun nan, sai da suka shiga cin ganye. Musulmai suna bayan gida iri yadda ka san bayan gidan dabbobi.
Biyu, Allah ya umurce su ya ce to tun da dai matsi ya kai matsi, a yi hijira a tafi ƙasar Ethiopia, ƙasar Habasha. Aka ɗauki mutum 70 aka tura su ƙasar Ethiopia. Daga nan aka yi delegating na wasu kafurai, daga cikinsu akwai sarkin Makka Abu Sufyan. Aka je ƙasar Ethiopia don a ziga Annajashi ya kori mutanen daga ƙasarsa. Najashi ya ce ba zan yi haka ba sai na tambayi mutanen me yasa suka kirkiro sabon addini a ƙasarsu. Najashi ya kawo su a gaban majalisa, aka tattauna da su, ya ce ku karanta mini abin da addininku yake karantarwa. Ja'faru bin Abi Talib ya karanta suratu Maryam daga farkonta har ƙarshenta. Najashi ya ce tun da nake ban taɓa jin addini da ya yi wa addinin Kiristiyaniti adalci ba, ban taɓa jin addini da ya ba da cikakken tarihin Annabi Isa daga haihuwarsa har wafati har ɗauke shi ba irin addinin da kuke kai. Bayan haka waɗannan mutane suka sake yin hijira, aka umurce su su yi hijira daga garin Makka, su bar garin Makka su koma garin Madina. Suka koma garin Madina. Yayin da za su koma garin Madina nan, wasu ko sinke ba su ɗauka ba daga dukiyoyinsu, suka bar dukiyoyinsu, wasu hatta iyalansu ma suka bari a garin Makka, suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi a garin Makka, a garin Madina aka yi tawaga Ghazwatul Ahzab, kafuran duniya mutum 12,000 suka yi tawaga don su je su murkushe musulmai a wancan wajen. Kafin wannan lokaci din musulmai suka ce ya Allah, ka ba mu damar murama abin da ake yi mana. Sai Allah ta'ala ya ce to idan suka yake ku, sannan sai kuma ku in suka far muku to ku kare kawukanku. Kaga ba a umurce su su yi yaki ba, don defense ne, ce musu aka yi su kare kai, wanda dama defending ɗin kawukansu ma ba a halasta musu ba. To a karo na biyu sai aka ce idan suka zo har gidajenku za su yake ku, to ku kare kawukanku, amma ba a umurce ku ku bi su ku yake su ba. A karo na uku sai Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An umurci waɗanda ake yakansu, kaga Allah da kansa ya tabbatar an yake mu. To za a zo har gidanka a kama matanka a gudu da ita, kuma addinin da ya ce karkara ba. Za a zo a kashe maka mata da 'ya'yanka, addini ya ce karkara ma, sai dai in an zo a karo na biyu aka ce ka kare kanka. A karo na uku Allah ya ce to an umurce su, Allah ya umurci waɗanda aka yake su bi annahum zulimu, yanzu kan zalunci ya kai intaha, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah akan taimakonsa mai iko ne. Saboda haka sai Allah ya ba su dama su je yaƙin Badar, dukiyarsu da aka ƙwace su kwato don ya yi relief, ya yi relieving din, ya ɗan sassauta musu hali na talauci da suke cikinsa. Suka je yaƙin Badar ba da niyyar yaki ba, saboda mutanen da suka je da makami a cikinsu ba su kai mutum 300 ba, ba su kai mutum a ɗari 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 ba, mutum 10 ne, mutum 13 ne ko makamanci haka a wani riwaya waɗanda suka tafi da makami da abin hawa. Sai kuma duka dukansu waɗanda suka tafi wajen yaƙi ba su fi mutum 300 ba ne da yan kai. Sai ga kafurai mutum 900 da wani abu suka taso Mutum 900 suka tinkari mutum 300, sun ninka su sau nawa? Sau uku. Allah ta'ala ya turo mala'iku suka taimake su. Wannan fa shine labarin musulunci, wanda ake cewa addinin musulunci shine addinin ta'addanci. Jama'a, addinin musulunci addini ne na zaman lafiya ko addini ne na ta'addanci? Addinin zaman lafiya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu fahimci musulunci fahimta na hakika. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu da abin da yake daidai. Saboda kafiran duniya sun fahimci cewa muna tsoro na ce mana 'yan ta'adda a duniya, sai su tubi musulmai waɗanda suka yi aiki a jahilci daga cikin musulmai, sai su tura wa duniya, sai su ce ga abin da musulunci take karantarwa. Kuma ba a fassara musulunci da mutum, ana fassara musulunci ne da abin da musulunci yake karantarwa. Haka ne jama'a? Yanzu don ɗan Najeriya ya je Amerika ya je sata, sai ya ce duk constitution na Najeriya ne ta yi umarni da sata? Kaga ba yi wa Najeriya adalci ba. In ana so a san menene Najeriya, sai a zo a ɗauki constitution ɗin Najeriya, sai a karanta ta daga farko zuwa ƙarshe, sai a duba me dokokin da yake cikin constitution ɗin Najeriya. Idan aka samu akwai kalmar kuyi sata a wani ƙasashe, sai a ce to ƙasar barayi ne Najeriya. Haka ne? Amma idan aka samu babu wannan a cikin constitution ɗin Najeriya, sai a ce to a'a, ƙasar kasa ne na zaman lafiya, yan ƙasar ne barayi. Ko ba haka ba? To kamar haka ya kamata a yi wa musulunci adalci. A karanta Alƙur'ani, a ji me Ƙur'ani ya faɗa. A karanta tarihin musulunci, a jiyaye musulunci ta karantar. Wannan shine musulunci, ba wai abin da wani musulmi kwara ɗaya ya je ya aiwatar na ta'addanci a ce musulunci ne ta karantar da ba. Musulunci baya umarni da ta'addanci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana bata ya ba mu ikon guje masa. Aqulu ma qultu wa sami'tu wa as'alullaha al-afwa wal afiyata was salama, innahu waliyyu zalika wal qadir alayh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.